آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yammaci bayan wannan Laraba. Laraba nawa kenan? Biyar ba? Na 5 ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 17 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafi Mukhtasar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ciro daga wani babban malamin musulunci Muhammad bin Abi Bakar Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Za mu tashi cikin wani fasali, muna cikin babi na mutum hadayu sallallahu alaihi wasallam fil hajj, karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da hajji. Aslun qad tadammanat hajjatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam sitta waqafat lid-du'a. Nan ne ko? Wannan fasali zai muna bayani. Malam ya ce hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙunshi matsaya shida liddu'a, don yin addu'a. Idan ka biyo karatun da muka yi, ka lissafa, ka bi da kyau, za ka ga wurare shida inda manzo Allah ya tsaya addu'a ta musamman. Ala Safa, na farko akan Safa, tunda ya hau dutsen Safa ya yi mai, ya juya ya kalli alƙibla, yau ya addu'a. Wa alal Marwa, kuma yayi na biyu yayi akan Marwa, da ya sauka ya zaga ya je kan Marwa, shi ma yayi mai, ya tsaya ya fuskanci alƙibla yayi addu'a. Wa bi Arafa, kuma a hilan Arafa nan ma ya tsaya yayi addu'a. Wa bi Muzdalifa, a Muzdalifa ma ya tsaya yayi addu'a. Wani lokaci? Da sassafe ko inda al-Mash'ar al-Haram, a wajen Mash'ar al-Haram. Wa inda al-Jamrati al-Ula, da wajen jamra ta farko. Wannan jamra da aka jefa wace rana? 11 da 12, ya tsaya ya addu'a a wurin ta, nan ma sai da fuskanci alƙibla ko ya sanya jamra gefen hagunsa. Wa inda aljamra thaniya, da wajen jamra ta biyu a wannan 11 da 12, to har da 12 har da 13 ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To nawa kenan? Wurare shida kenan ko? Safa, Marwa, Arafa, Muzdalifa, jamra, jamra, guda shida kenan ko? Wa khadaba bi Mina khutbatayn, kuma karatun ya nuna mana Annabi ya yi huduba a Mina, huduba guda biyu. Yawman nahar, ya yi huduba ranar sallah. Wa taqaddamat, kuma ta gabata mun jita. Wasaniya, ta biyu, fi awsad ayyamit tashrik, a cikin tsakiyar kwanakin suya ko kwanakin da ake kira ayyamut tashrik, wato 11 da 12 da 13 suna ayyamut tashrik, wannan wuni uku na watan Zulhijja. Wasta'adhanahu al-Abbas, kuma Abdullahi shi Abbas amminsa ya nemi izininsa an yabi ta bi Makka, ya ba shi dama ya kwana a Makka layali Mina, a dararen kwana, min ajali siqayati, dan saboda shayar da alhazai da yake ruwan Zamzam. Wannan aiki yana gidansu kuma an ban musu, suke shayar da alhazai ruwan Zamzam a daidai rijiyar Zamzam. To ina ne rijiyar Zamzam take? A Makka ko? A nan cikin masallaci harami. To ina ne Mina take? Tana can nesa, tana can nesa da Makka. Kenan bai yiwa a ce ya je ya kwana Mina yana aikin hajji kuma ya zo ya shayar da alhazai, domin da alhazai suna abubuwa suna shan ruwa, to kuma shine mai bayarwa. Ba irin yanzu ba ne kuma da ke da saukin al'amari. Lokacin bakin rijiyar ne kawai za a tsaya a gaɗe ruwa, dole nan zuwa a sha, kuma mutane ba yanke ke mafi galiban. Amma.
yau Allah ya kawo sauƙi, yanzu ma leburori yake ɗauka.
A nan ma sai a sha.
Eh?
Na ce a nan ma sai a sha.
Eh, wannan yan kawo mana kenan. Yau amma can a masallacin an riga an yadda wannan fila-fila da suke nan, kowane wuri ana zuwa aje kula da kofufuka, kusurwa kusurwa. Masu wannan aiki suna nan suna yi da uniform ɗinsu ma, suna zuwa suna canzawa, su zuba su ɗauke, su zuba su ɗauke in ta ƙare. To saboda haka a wancan lokacin abu ne wanda aka bar shi a gida ɗaya suke yi. To ga kuma gashi kuma cikin aikin hajji yake, kuma shi zai shayar da alhazai da yan uwansa, kuma babu halin, kuma gashi ana buƙata a je a kwana Mina da sha da daren sallah 11 da 12 ga wata, duka ana son kwana Mina. Kwana nawa kenan? Kwana 3. To saboda haka sai ya ce to ga wannan hukunci ya haɗe da wannan hukunci. Dama shari'a malamai suka ce idza daqa al'amru tasa wa idza tasa'a daq. Idan al'amari ya matse a shari'a sai ta buɗa, sai a samu sauƙi. Da tun daga wannan shari'a ta yadda a shayar, kuma shari'a na ita ta kawo aje a kwana Mina, to sai shari'a ta ce to an ɗaga ma kafa a wajen kwana Mina, je ka shayar da alhazai. An fahimta ko? Kaga shine farkon samu da wannan hukunci. Ya nemi izini, fa azina la, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ko bashi izini da ya ci gaba da shayarwa. Sahihun rawahu al-Bukhari fil Hajj wa Muslim fil Hajj min hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Wasta'adhanahu ri'a'ul ibil, kuma masu kiwon raƙuma suka nemi izininsa an yabita bi Makkata, cewa ya kwana a Makka. An gane ko? Eh, fil baitutati kharij Mina, da cewa su kwana a wajen Mina, inda al-ibil, a wajen raƙuma. Akwai wanda suke su kuma raƙuman mutane matafiya da aka zo da su, ana yawon aikin hajji, raƙuman nan dole sai ne su buƙaci abinci ko? Raƙuman nan dole a kiwon su. To akwai wanda aka ware suke kula da raƙuman, suna kiwon su. Kuma kaga sai sun fita waje gari, wajen gari, su je su neman ma raƙuma abin da za su ci. To wayannan da za su yi kiwo kuma su ma alhazai ne, kaga su ma aiki ya yi musu yawa. To su ma sai suka nemi izini a ba su dama da dare su kwana wajen Mina, inda al'ibil, a wajen raƙuma, ko don kulawa da raƙuma akwai buƙatar su je su tsaya wajen su. Fa arkhasa lahum an yarmu yawman nahar, sai musu rangwame da su yi jifa ranar sallah, da su wayannan da su a masu shayarwa aka yi musu rangwame. To ba wai an ce ne an ɗauke musu jifa ba, amma kwana min aka ɗauke. Sai ce to ran sallah su zo su yi jifa, sun bai ji ma'uramiya yaumaini, sannan su haɗa jifan wuni biyu ba'dahu, bayan ran sallah ɗin, yarmunahu, za su jefi wannan kwanakin, fi ahadihima, a cikin ɗayansu. Su ne su kwanakin wuni wuni ɗin. Idan aka yi jifa ran sallah, sauran ranar 11 ko da 12, wanda ya gaugauta zai tsaya bakin nan ya wuce ran 12. Man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi, wanda ta'akhkhara shi ko zai kai 13 ya jifa kuma ran 13 nan ya wuce. To shi ne ce su haɗa jifan wuni biyu fi ahadihima, a cikin ɗayan biyun, ya ji su yi jifa wuni biyu a cikin wuni guda. Kamar misali ga kamar yadda za mu zo mu yadda Imam Malik ya ce sahihu rawahu Abu Dawud fil manasik wa Tirmidhi fil Hajj wa Nasa'i fi manasik al Hajj. Wannan malaman da sun rawaito hadisi da Ibn Majah fil manasik shi ma, min hadisi Abi al-Badah bin Asim bin Adi an abihi radiyallahu anhuma, wa sahahahu al-Albani fi Sunan al-Arba'a. Sheikh al-Albani ya inganta hadisi, ya bayyana ingancin shi a cikin sunan ɗin nan guda huɗu: Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Da ya bi sai ai akan su ya tabbatar da ingancinsa. Na qala Malik, Imam Malik ya ce zanantu, na yi zato, Kaga bai yanke hukunci. Ina tsammani annahu qala, cewa annabi ya ce ne fi awwali yawmin minhuma, a cikin farkon wunin ɗayansu, kamar ran 11 ko ran 12, sai su zo da sahe su yi jifa ɗin. Sun mai rumuna yawman nafar, sannan su yi jifa ranar wucewa, ranar 13 kenan. Wato kamar idan suka yi jifa ranar farko, rana ta wuni ɗaya na farko, sai su zo kuma ranar wucewa su yi jifa. Ya zama jifa nawa kenan? Guda biyu kenan. Yau kaga zahirin hadisi mai yake nuna wa an yarmu yawman nahar, su yi jifa ranar sallah, sannan su zo su yi jifar, wato su haɗa wuni biyu su yi jifar wuni ɗaya, wuni biyu a yi jifar wuni ɗaya. To ina ne Imam Malik ya hango wannan fikihun? Tunda an ce su haɗa wuni biyu su yi mai jifa, su yi jifa wuni guda, to wuni na uku ba an ambace shi? Kaga ba a yi magana shi ba, ba a ce an yafe shi ba, ba a ce kuma a yi shi ba. To shi ne ina gani ya fahimci cewa idan suka zo ranar 11 ko kuma su tsallake ranar 11 su zo ranar 12 da sahe sai su yi jifa. Kaga sun haɗa wuni biyu kenan ko? Sun yi jifa wuni guda a farkon wunin. To sai ranar wucewa sai su zo su yi jifa kuma sai su wuce. An samu sauƙi ko ba samu? An samu kenan. In kuma ba za su yi ta'ajil ne, sai su yi jifa a wuni ɗaya shi kenan. Da haka wanda yake gaggautawa ya yi jifa shi kan da ya zo ran 11 ko ran 12 jifa shi kenan, bayan jifa ran sallah, shi ke daidai da zahirin hadisi. An gane? Na'am. Wa qala Ibn Uyayna, shi ko Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, malamin hadisi ne shi ma, fi hadha alhadith, game da wannan hadisi, rakhasa lirru'a, manzo Allah ya rangwame ga makiyaya, jami ne na ra'i, a yarmu yawman, su jifa wuni guda, wa yad'u yawman, su ba wuni guda. Wato shi kuma abin da ya ce kenan, shi ma in kan fahimci magana shi tana tare da Imam Malik. Wato ya ce shi abin da ya fahimta, su yi jifa yau gobe su tsallake. In ko haka ne, idan suka yi jifa ran sallah, tunda ya tabbatar da su yi jifa ran sallah, ran 11 sai su yi mai, sai su yi zaman su. Ran 12 fa zo su yi jifa, ran 13 fa sai su tsallake. Kaga za su yi jifa biyu kenan gaba ɗaya. Amma ga magana Imam Malik za su iya samun jifa uku. Allah ya samu dace. Ya ce fa yajuzu lid da'ifataini, to yana halatta kenan ga ɓangaren nan guda biyu, da wanne da wanne? Da masu shayarwa Da masu kiwo, yawwa.
Masu shayarwa da masu kiwo.
Bi sunna, daidai da karantarwar sunna a hadisance, tarkul mabiti bi Mina, su kenan ya halatta su bar kwana Mina gaba ɗaya, ya zama ba za su kwana Mina ba. Da ran sallah da kwana 1, 11 da 12, 13 da 11 da 12 duk ba za su kwana ba kenan. Ko ba haka aka yi musu ba? Ya halatta kenan an ɗauke musu. Wa amma rami, amma shi jifa jamratin nan, fa innahum la yatrukuna, shi kan ba za su bashi ba, sai dai aka yi musu sassauci ko? Yawa. Bal lahum an yu'akhiruhu ila al-layl, a suna da damar su jinkirta jifar har zuwa dare. Wa lahum an yajma'u ramya yawmayn, suna da damar su hada jifa wuni biyu a cikin wuni guda. Wato kenan tunda suna da uzuri, inda za su zo da dare su yi jifa su koma, ya halatta, ko kuma su hada wuni biyu su yi jifa rana guda. Wa mallahu malun, haka nan wanda ke da dukiya, ya khafu daya'a, yana tsoron ta tozarta in ya tafi wurin kwana Mina. Gashi da dukiya, yana ganin ya je Mina ya bar dukiyar nan ana isa cewa. Yanzu wani ijtihadi ne za a yi, a yi kiyasi wannan akan wancan, sai ya zama wannan mai dukiya da yake tsoron ta kucce in ya tafi kwana Mina ya zama farko, shi ko wancan makiyayan ɗin can ga masu shayarwa sun zama asali. Yawa, sai a kiyasa su akan shi. Ya ce to haka wanda duke da dukiyar da yake tsoron in ya barta ya je Mina Zai rasa. Aw maridun ya khafu min takhallufihi anhu, ko mara lafiyar da yake jin tsoron wato jinkirtarsa da gare shi, wato idan ya je kwana Mina zai iya samun matsala. Rashin wato zuwa Mina din zai mishi wuya, zai sa ya samu matsala. Akwai rashin lafiyar da ba halin aje nan aje nan, dole a samu kila a tsaya kusa da likita. Aw kana maridan, ko ya san ko mutum ya san dama mara lafiya ne, la yumkinu bil baituta, bai yiwa ya je kwana wani wuri. Saqadat anhu, shi ma kwana mai da ya faɗi a da gare shi, ya faɗi da gare shi. Bi tambihin nas, da faɗakarwar da nasi yayi. Wani nasi? Wannan da aka yi rangwame ga masu shayar da alhazai da makiyaya. Nassin ya yi nuni ga hanko bai nuni ba? Ya yi nuni ko bai nuni ba? Ya yi nuni. Shine ce bi tambihin nas, da faɗakarwar nasi, wato ishara. Bai ce maka nassi yana da hadisi karar da ya ce mara lahiyar da yake da uzuri da mai kaza da mai kaza manzo Allah ya ce a'a, ya ce wannan hadisin da aka yi wa masu wannan uzuri rangwame ya nuna, ya yi mana tambihi akan cewa masu wani uzuri mai kama da haka suna iya samun su ma a ɗauke musu. An fahimta ko? Yawa. Sai ce wa lam yata haka ne ala ha'u bi tanbihin nasi ala haula, da faɗakarwa da nasi yayi akan wayannan masu uzurra din. Wa lam yata'ajjal fi yawmayn, ya ce manzo Allah bai gaugauta tahiya daga rana biyu ba, daga wuni biyu ba. Allah subhanahu wataala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a wasu kwanaki kirgaggu. Su ne wayannan kwanakin ranar sallah da ranar 11 da 12 da 13. Zikirin Allah shine jifar jamra da za a yi, domin inna ma shari'a ar-ramy li iqamati zikrillah. An shar'anta wannan jifa ne don a tabbatar da ambaton Allah. Manufa Allah da jifan nan kabbara nan da ake yi, ita yake so a yi jefa a yi kabbara. To shi ne ya kira ta nan kawai sai ya ce wazkurullah, bai ma ambaci jifan ba, sai ambaci zikirin kai tsaye. To sai Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai, duk wanda ya gaugawa ya dakatar da jifan nan da kwana mina a wuni biyu, 11 da 12 kawai ya zo ya yi jifa ya tsaya nan, bai je rana ta nawa ba, ta 13 ba, fala isma alaihi, babu laihi gare shi, Allah ya ɗauke mashi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya kwana 11 ya kwana 12, ran 13 ya sake jifa, jifa nawa kenan? Uku kenan banda taron sallah. Shi ma Allah ce fala isma alaihi, babu laihi gare shi, ma'ana an yarda mashi, an yarda ka yi jifa wuni uku, an yarda ka takaita wuni biyu. To shi annabi wanne ne yayi? Shi ne ce walam ya ta'ajjal fi yawmaini. An fahimta ko? Shi manzo Allah bai gaugauta ya wuce daga wuni biyu ba, sai da yami bal ta'akhkhara, a shi ta'akhkhara, wa man ta'akhkhara nan nabi shi manzo Allah ya ɗauka, hatta akmala ramiya, har ya kammala jifa fil ayyami thalasa, a cikin wunin nan uku, yayi jifa 11, yayi jifa 12, yayi jifa 13. Wa afada yawm thulatha, sai ya wuce ranar talata. Ranar talata ita ce kenan nawa ga wata? Ina son ku riƙa taya tare da ni, yasa ake tambaya. An ce ya jinkirta har ya jifa wuni uku kenan, sai aka ce sai yaushe ran talata. Ran talata ta zama sha nawa ga wata? Eh, 13 kenan, tunda ya jinkirta har ya kai rana ta uku, 11, 12, 13 ita ce ta'akhkhara ne. To tunda talata ne 13 kenan, litani 12, Lahadi 11, Asabar 10 kenan. Ran Asabar suka yi sallah, juma'a ran juma'a suka yi Arafa kenan. Saboda haka aka yi Arafa juma'a, aka je Asabar aka yi sallah, aka dawo Mina. Ranar Lahadi kuma aka yi jifa, ita ce ranar mai 11 kenan. Aka zo kuma ranar litani 12 kenan, nan ma aka jifa. To daga Litinin na ya halatta ka wuce, shine wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi. Wa man ta'akhkhara shine wanda ya kai talata, sai aka ce to sai da kai talata sai wuce.
Kun gane yanzu? Yawa. Ba'da zuhuri, bayan azhar ya wuce, ilal muhassab, ya je wani wuri da ake ce mashi muhassab, wanda ya karanta 20 zai ci shi. Shi ne abin da ya fara da shi. Khalilai ya'uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haifihi mutahawwila, an haifihi mutahawwila. Yace khalilayya, ya ku masoyana, abokan tafiya na guda biyu, uja, ku karkato, bil muhassabi, mu zo wurin nan da ake kira muhassabi, wanzila, ku sauka nan mu haɗu wurin nan. Kamar yana magana da wasu ne, al'adar mawaƙa ce, wanda aka ce za su buɗe waƙa sai su buɗe da kamar suna hira da wani mutum. Shine mai shiri da yi. Khalilan ya'uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haifihi muhawwila. Kada ku nemi wurin juyawa daga wannan wurin, nan ɗaya nan ne su zo mu haɗu. To dama ya shirya waƙar ne ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara buɗewa da wannan wurin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya so aikin hajji shi ya gama, ya taso ba inda ya sauka sai muhassab. To tunda na ya sauka shi ko masoyi ne, yana sai nuna soyayya shi, to ya ce abokan tafiya na ku zo mu sauka muhassab. Allah ya gafarta mashi. Wa huwa al-abdah, wurin shi ne ake cewa abdah. Wa huwa khayfu bani Kinana, shi ake cewa khayfu bani Kinana. Fa wajada Aba Rafi'in, ko da manzo Allah ya je wannan wurin muhassab, sai ya samu wani cikin sahabban shi da ake kira Abu Rafi', qaddaraba qubbatahu hunak, ya kafa lemar shi a wurin, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lema, ya shirya mishi masauki. Wa kana ala siqilihi, kuma ya kasance akan kayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko nauyayen shi, ma'ana shi ke kula da abubuwa na nauyaye ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar iyali, kamar kayayyakin tarkacen da tafiya, duk shi ke kula. Ya zama khadimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da haka da za a je san inda manzo Allah zai sauka, yayi sauri ya je wurin, ya riga ya shirya mishi masauki. Tawfiqan min Allah azza wa jalla, wannan muwafaka ce kawai ya samu daga Allah. Allah ne kawai ya cusa mishi je haka, kamar ilhama ce. Duna an ya amurahu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da manzo Allah ya umarce shi cewa ka je ka yi min masauki a wuri kaza, ka je ka shirya mini rumfa kafin yanzu ba. A'a, kawai shi Allah ya sa mishi wannan tunanin, ya je kawai muwafaqata, ya samu wannan muwafaqa. Fa salla bihi adh-dhuhr wal 'asr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallan az-zuhr da al-asr a wannan wurin, wal maghrib wal isha, yayi maghrib da isha a wurin. Wa raqada, raqada, ya dan rurumi rurumi. An san rurumi ko? Menene rurumi? Ba ka kuma da ita ni kadai mana. Rurumi. Eh? Ya saci abinci. Yawa, barakallahu fik. Ya dan yi bacci, dan ƙaramin bacci haka, dan gajeren bacci aka. Ina ganin kila ba Hausa ku bace.
Ba Hausa ne.
Hausa ce ba? A Hausa ce ba ta nan bacci. A ce mutum ya yi rungumi rungumi. To kun yi wata sabuwa kenan. To me ya sunan bacci da zaka zo ka dan rusa? Yawa, dan rusa.
Gengedi, yawa.
Ba gengedi ba.
Rusawa.
Rusa.
Yawa.
Ya dan rusa. Kaga za ka ce bari dan bari kwanta ka rusa. Wato babu lokacin bacci isasshe, ba lokaci. Za ka ɗai ne ɗan kaɗai ɗai saboda kila kana ɗan jiran wani abu. Kamar ka ɗan tashi ka yi sahuru, kana jiran a kiran sallah, yawa, a je masallaci. Ba shantakewa za ka yi ta bacci ba. Bari mutum ya ɗan runtsa kafin a kira sallah. To shi ne sai a ce ya yi ɗan yin rungumi. Allah ya sa mu dace. To shi ne raƙadata. Thumma nahada. To hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Sahihu, rawahu Bukhari min hadisi Anas radiyallahu anhu. Wanda ya saurari karatu guzurin makoma can farkon karatu ya ji yana cikin da masu hidiman manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma nahada ila Makka, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa Makka bayan ya yi sallan kenan sha fada fa bil wada, sai da wada lailan da daddare, sahran da jijjiri, kaka ce sihiran, Ya zama sihiri. Sahara da jijjifi. An fahimta ko? Wa ragibat ilaihi Aishatu radiyallahu anha, ummuna Aisha Allah da ita ta kwadaitan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sanya mishi kwadayin a tilkan laila a wannan daren, ta nemi buƙata kenan, ta bukace shi an yi umiraha, ya sa ta yi umra, ya ba ta dama ta je ta yi umra, umratan mufradatan, umra keɓantacciya. Tana son ya ba ta dama ta je ta yi umra ta musamman a wannan daren. Me yasa ta nema? In kun tuna da karatun baya.
Saboda ta samu matsala.
Saboda ta samu lalura, jinin haila ya hana ta yin umra da aka shigo Makka.
Ta yi
An fahimta ko? Ana zuwa wurin dawafi sai ta ce jinin haila ya zo, sai ce to, sai ta yi aka dakatar da ita. Ba za ta samu umra ba yadda sauran jama'a suka samu. Fa akhbaraha, sai ba ta labarin cewa anna dawafaha bil bait, ai dawafin nan da ta yi ga ɗakin Ka'aba, wa bis safa, da wannan da ta yi ma sa'ayi tsakanin Safa wal Marwa da Marwa, qad ajza'aha, ya isan mata, an hajjiha ko an hajjiha wa umratiha, ga hajjinta da umrarta. Sai ya ce mata a kada ki damu, ai aikin san cikin aikin hajji kin yi dawafi kuma kin yi sa'ayi Safa da Marwa, domin ko da aka dawo wurin aikin hajji ran sallah ba ta cikin, ta samu tsarki, don haka ta je ta yi dawafi na hajji, ta yi sa'ayi na me na hajji ko. To shine sai ce to ai wannan ya shigar miki da umranki, ya shigar miki da me da umranki a matsayin me hukman la amala la amaliya, wato ya shigar mata da umrarta a hukunce, an ba ta hukuncin wanda ya umra da haka ne, kaga ai mata gatanci. Amma ta kuma fa'abat, sai ta naci, ta ƙi gamsuwa da wadatuwa da haka nan kawai saboda gatanci. Da irin nan ne wancan Shaki Abdul Jabbar idan ya zo da sai mummuna fahimta cewa kamar yadda shi wannan ya ce fa'abat, sai ta ƙi, sai ce ka gani annabi ya bata umarni ta ƙi ɗauka, ya bata shawara ta ƙi ɗauka, kenan babu biyayya tsakaninta da shi, don haka kenan ita kaza ce. Subhanallah. To wannan abu ne irin tsakanin maganar miji da mata. An fahimta ko? Yanzu ga sauran matan shi an je da su, da sauran sahabbai mazansu da matansu. Lokacin da aka zo wurin su mutane da yawa sun samu sai umran nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. Lokacin hajji kuma yayi sun zo a yi hajji tare da shi. Aiki nawa suka yi? Aiki biyu. To ita ko shine abin yana nan yana ci mata rai, tana kishin ita ma sai ta yi umra daban yadda kowa ya umra daban. Don haka ya ce a'a ki bari wannan ɗawafin da kika yi lokacin da aka zo hajji ba ki yi shi can lokacin umra ba, da Safa da Marwa da kika yi lokacin hajji ba ki yi shi can na umra ba, to wa'annan sun isa mu wa'ancan. Ta ce haba manzo Allah, ni ba ban yi ayace ba. To mata shi ce, to me na shiga tsakaninsu? Shin ka hai Allah sanin ta yi biyayya ko ba ta yi biyayya ba? Shi Allah bai hukunta ta ba, kai za ka mata hukunci? Ta ce a ita dai yanzu manzon Allah yanzu kowa ya koma gida, duk matan ko kowace ta koma gida ta ce umran ta daban hajjin ta daban, ni ko in koma gida ana cewa wai an yi maneji an ɗauke mini, ni dai ka taimaka mini ka bani dama in je in yi niyyar umra, in zo in yi umra can ɗakin Ka'aba, in je in yi ɗawafin umra daban, in yi sa'ayin umra daban, in dawo yadda kowa ya samu ni ma na samu. Wancan da ya kunce min kenan na rama shi, ni dai haka nake so. To bai ce mata kuma Allah bai so ba, bai ce mata wannan kokin Allah bai so ba, inda Allah ba zai karɓa ba ai ba zai je ba ta yi ba, inda Allah ya hana ne ba a yi, ko ya zama sai ya zama wata bid'a ce ta yi. Ta ce tana so, ya ce a'a an ɗauke maki, ta ce ita tana so ta yi, ya ce to je ki. Waye ba ta izini? To shi zai ba ta ne kawai don yana zumbuɗin son ta? A don ya halatta ne, don ya yi mi? Ya halatta ne, ya samu halaccin haka ne sai yi.
Wannan ai girma ya kamata ka nuna ta samu, tunda ta matsa ta matsa har shari'a ta yi mata biyayya. An kaga an bata girma ne, ai girma ne aka bata. To saboda haka an sha samun matsaloli irin wannan saboda ita a saukar da ayar Qur'ani. Lokacin da aka yi gazwat Badal Mustalik, an samu wani abu irin haka. Ta je kewayawa, abin wuyan ta tsinke ya faɗi. Har ta zo ana tsammanin ta shiga cikin ɗan darbukan nan da ake shiga, ɗan heman nan. Ashe ba ta shiga ba, ta koma neman shi, aka ɗauka aka wuce. Aka yi ta, aka yi ta, aka yi ta abin nan, ba shi nake son kawo ba. Ta koma tana neman shi, ta ce mashi abin wuyan ta ya tsinke. Za ta je nema, ta je tana ta nema, ana ta jiranta. Gashi kowa ya shirya an tashi za a wuce. Ya ce a jira ta sai ta ga abin wuyanta. Ana ta jiranta har sai na Abubakar aka je aka yi mai faɗa, aka yi mishi magana. To Allah ka ga dai yanzu ba mai iya zuwa ya ce mata ta taho a wuce. Amma kan tun da kai mahaifinka ne, mahaifinta ne, ka je ka yi mata faɗa. Duk gashi kowa ya shirya ta tsaye da mutane, ka je ka yi mata magana. Saboda haka shi sai ya je ya mata faɗa. Ya aka yi haka kika tsaye da mutane? Amma an sa aje a neman mata, kuma ta zo ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwanta kuma ya hilo da kafanta. Ya zo da dan sanda yana tunkurinta a gwiɓi, yana sukanta a gwiɓi, ya sake tsaye da mutane. Ta ce wallahi ita ko ta kashi musul manzon Allah da ya aza kanshi a kafanta ba ta son ta motsa, ya samu matsala. Kaga tarihi abin daidai. Saboda haka gaba ɗaya duk wannan yanga da sauransu duka ta yi ta ne bisa ga me? Ba ta saba ma Allah ba. To saboda haka duk irin wannan ne su sai su ɗauko su ɗauka su mai da shi wani jifa'i. Allah ya sauka. Allah ya ƙara yarda da ita. Duk wannan yana nuna cewa yardanta, yardan manzo Allah da ita da yardan Allah da ita. Saboda haka ta ce a'a, illa an ta'tamir, ita sai ta yi umra, umratan mufrada, umra ta daban, ita ma take son ta yi yadda kowa ya yi. Fa amara akhaha, sai umarci dan uwanta. Kun ba ita kadai bace a cikin sahabbai, akwai wanda yake mutumin kauye ne ma za ka ga ya zo annabi ya ce kaza, ya ce a shi ne ga yadda yake so, kuma abin bai sa mashara ba sai a yi mishi abin shi, a yi mishi kuma a je ya je abin nan, ya je kuma ya samu ladan wannan abin. Saboda haka sai umarci dan uwanta an yi umiraha, ya sa ta je ta yi umra min at-tan'im, daga wani wuri da ake ce tan'im. Sai ce ka je wani wuri can da ake ce tan'im, Abdurrahman bin Abi Bakar shi muharramin ta ne, aka ce je da ita ya raka ta, ta je can ta yi harama, sai ta zo nan Ka'aba masallacin Makka harami, ta zo nan ta yi dawafin umra, ta yi sa'ayi na umra keɓantacciya. Kaga nan ma me ake yi? Jiran ta ake yi. Yanzu gaba ɗaya ana so a wuce, yanzu kuma ita ake jira ta je ta yi umra ta dawo. Wannan menene? Girmamawa ne. Fa faragat min umratiha laylan, ta je ta gama umrarta cikin dare. Thumma wafatil muhassab, sannan ta dawo ta samu wannan wuri muhassab, ta dawo inda manzo Allah yake kenan ko masaukin, ma'a akhiha, tare da dan uwan nata Abdurrahman, fi jawfil layl, tsakar dare ta gama ta dawo. Dan ka san malama ce, ibada da kyau aka yi ta da gaske, kuma kishin ibada ne ake yi, ba wai kishin banza ba ne. Eh, mata kishiya ta yi kaza, ni ma sai na yi, kuma aiki alheri. Ga kishi mai kyau, kishi na ibada ta yi, ta je ta tsaya da kyau da kyau cikin dare, kowa na tana bacci, ita ta je ta ɗanɗasa, ta ɗanɗana umrarta mai kyau, ta dawo. Duk ana Nana jiran cikin dare. Na ga sani ko Allah ya karɓa ya ƙara ganin girmanta, kuma akwai alama haka. Saboda haka sai ta dawo cikin dare. Faƙala, sai manzo Allah ya ce mata faratu, kun gama? Ka duba ma, kun gama, kin yi umran, hankali ya kwanta, bare ka da shari'a. Qalat na'am, tace eh, yanzu ga hankalin ta ya kwanta. Fanada bir zai ce to a sanar da mutane kowa ya tashi a wuce. Kai, ai wannan eh jira ta aka yi shi da ai jira ta aka yi shi, ita kawai ake jira.
Shi da ba aka jira ta.
Duk daren da ita ake jira, ba ma bari har sai ta tana zuwa ya ce kun gama, ta ce mun gama, ya ce to a sanar da mutane kowa ya tashi a wuce. Wanda ake jira ta dawo. Walau kare al-kafiruna wal mubtadi'una wa shi'iyuna, Ko da yan bid'a, yan shi'a, ko da sun kila, Allah ya yarda da ita, manzo Allah ya yarda da ita. Ita kadai aka ta jira har ta dawo. An fahimta ko? Shikenan ya ce a tashi a wuce. Farta halan nasu, mutane suka tashi cikin dare aka wuce. Yaya hadisin kuma yake? Sahih, rawahu Bukhari, muttafaqun alayh. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi hadith al-Aswad fi sahih anha, a cikin wani hadisi, hadisin wani sahabi da ake cewa Aswad, wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Wannan hadisi waye makaranta? Min hadisi Aisha, hadisin ta ne ta kanta duke ba da wannan labari. Fa fihi, a cikin wannan hadisin nashi da ya ɗauko wannan labari, sai ce annahu ma talaqa ya da ita da manzo Allah gamuwa suka yi hanya, tana dawowa yana shi kuma yana tasowa. Wa fil awwal, haka ne? Na'am. To hadisin Aswad da ke cikin sahihi da gare ta ya ce falaki ya ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace annabi ya gamu da ni, wa huwa mus'id, yana yawan hawa, min Makka, daga Makka, wa ana munhabidatun alaiha, ni ko ina gangarowa zuwa Makka, kamar shi yana hito ta shiga, suka haɗu da daren nan. Aw ana mus'idatun, ko kuma wata ruwaya ina mai yawa hawa, wa huwa munhabidun, shi ko yana gangarowa, minha, daga Makka. Kuma shi ma kaga sahihi hadisi ne, wato Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Fa fihi annahu ma talaqaya, a cikin wannan hadisi ya nuna gamuwa suka yi hanya, sun gamu ne a hanya. Wa fil awwal, amma na farkon can, annahu tazaraha fi manzilihi, hadisin na farko yana nuna ya jira ta ne a masaukin shi ko? Ina ne masaukin? Muhassab ko? Fa in kana hadithul Aswad mahfuzan, idan hadisin Aswad ɗin nan mahfuz ne, ba sahihin ce ba. Mahfuz shine wanda ya rinjaye wanda ya inganta, ingantacce wanda ya fi ingantacce inganci, haka ne ko? Fa sawabuhu, abin da addaidan shi, laqiyani kenan, manzo Allah ya gamu da yake cewa mus'idatun, ina mai yin hawa, min Makka, daga Makka, ta hito Makka kenan, wa huwa munhabidun ilaiha, shi ko yana gangarawa zuwa Makka din, shine daidai, dan kun ga abu ya zo da saɓani a ciki. Fa innaha qadat umrataha, domin ta gama umrata ne, thumma as'adat li mi'adihi, sannan ta yi hawa dan haɗuwa da shi inda suka yi alƙawari. Inda suka yi alƙawari ina ne? Muhassab, nan ne yake kiranta ko? Fa wafatu, sai ta same shi, wa qad akhadha fil hubub, shi ko ya kama gangara ila Makka, zai je Makka lil wada, zai yi dawafin bankwana. Wala hu wajhun ghairu hadha, amma yana hadisin na da wata fuska wurin hada kan hadisan guda biyu, akwai wata fuska banda wannan. Wa ikhtulifa fi tahsibi, an yi saɓani ga sauka wannan muhassab, shine tahsib. Da annabi ya gama zaman Mina, ina ya sauka? Muhassab. To wai in ka gama aikin hajji, ka gama kwanakin nan biyu ko uku, sunna ne ka je muhassab ɗin nan ka sauka? Hal huwa sunnatun, shin sunna ne, aw manzilu ittifaq, ko masauki ne kawai da ya kama aka sauka? Hal ala qawlaini, malamai sun yi saɓani akan magana biyu. Wasu suka ce hayyar sunna ne in gama Mina 12 ko 13, ka nemi ina ne muhassab, ka je kankanan har dare yayi, sannan ka tashi ka wuce, sunna ne. Wasu ka ce a'a, manzon Allah bai yi shi matsayin sunna ba, ta kama ne da ya taso tahiya ce ta sa dare yayi ko ya ga ya gaji sai tsina ba. To da haka sai ya ce an yi saɓani akan maganganu guda biyu. Barakallahu li wa lakum. Nan kuma insha Allah mu kwana, muka dawo sai.